Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Shiri da wanda kamar kullum yakan gayyato masana waɗanda suka yi fice a harkoki daban-daban na rayuwa domin su zo su fa'idantar da mu da irin baiwa ta ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu domin amfaninmu da kuma sauran al'umma ga baki ɗaya. To a yau kuma cikin ikon Allah mun yi dace, mun yi sa'a ta kasancewa tare da wani babban wato malami wanda kuma profeso ne shi, wanda yake koyarwa a Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Ƙari akan haka kuma sai kasance wato alaramma ne wanda Allah ya bashi baiwa ta haddan Alkur'ani mai girma. A sanadiyar haka ya yi gwagwarmaya daban-daban a rayuwa, wanda daga ciki ya ba da gudunmuwa gurin harka ta yada addinin Musulunci da harkar wa'azi da dai sauransu. Sannan kuma lokacin da aka kafa gwamnati ta shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, an buƙaci ya zo ya ba da gudunmuwa domin ci gaban wato wannan jiha ta ɓangaren addinin Musulunci, inda aka ba shi kwamishina na muhalli, wanda yake ya yi aiki kuma ya yi rawar gani kamar yadda kowa ya shaida. Sannan kuma kawo yanzu yana koyarwa kamar yadda na faɗi a Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. To Hausawa dai suna cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Zan so in karkata akalar abubuwan ga baki ɗaya da shirye-shirye domin in ba wa shi wannan baƙo namu dama ya mana takaitaccen tarihin rayuwar shi. In ya so daga baya kuma sai mu zo mu tattauna akan abin da ya fice a cikin shi, wanda yake shine abin da ya shafi ilimin kimiyyar itace da kuma muhalli. Saboda haka muna maka barka da zuwa a akar makalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko zan so kafin mu shiga cikin wannan shiri ga dangadan mu so mu ji tarihi na rayuwarka ko da a taƙaice ne. Saboda haka za mu fara da jin suna da kuma abin da za su biyo bayan haka in Allah yadda.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi ja'ala kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha. Wa ja'ala jalla sha'nuhu kalimatan khabitha كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu sauraronmu, kamar dai yanda aka nema, tarihi na takaitaccen tarihi ne. An haife ni a shekara ta 1967, 1 ga watan Fabrairu, kimanin shekara 48 kenan yanzu. Kuma ni dan asalin garin Shinkafi ne a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi a jihar Zamfara ta ƙasar Najeriya. Sannan cikin taimakon Allah an sanya ni makaranta ta boko a lokacin da aka kuma aza ni bisa ga hanya ta karatu Alkur'ani. Ina da shekara 5, 1973 na fara makaranta, kuma na ƙare 1978. Ya kamata a ce na shekara 7, a lokacin ana shekara 7 a firamare. To cikin taimakon Allah lokacin da muka kai aji shida sai aka ɗauke ni aka sa ni aji bakwai, na yi jarabawa da 'yan aji bakwai kuma na samu nasara, na wuce babbar sakandare da ke garin Ƙauren Namo da a jihar Zamfara, a inda na yi aji 1 zuwa aji 3. 1981 sai aka fara wani shiri na bunƙasa ilimin kimiyya.
Don haka sai aka yi jarabawa dukkanin makarantar da ke jihar Sokoto na wannan lokaci. Kuma Allah ya kaddari ina daga cikin waɗanda suka yi nasara. Sai aka mai da ni makarantar kimiyya da ke garin Birnin Kebbi, wadda ke jihar Kebbi a yanzu. A can ne na yi aji uku zuwa aji biyar. Bayan na ƙare kuma Allah ya taimake ni na ci jarabawa, na shiga University of Sokoto. Lokacin sunanta University Sokoto, ba Usman Danfodiyo University ba.
Lokacin ba a sa wannan sunan ba.
A inda na karanci ilimin wato kimiyyar noma, ko in ce aikin gona, agriculture. Na ƙare shekara 1988. Na je na yi NYSC, hidimar ƙasa, a garin Daura a jihar Katsina.
Katsina.
Mu ne muka fara yi lokacin jiha tana sabuwa. Kuma na yi aiki a DFRRI, ma'aikatar da ke kula da bunƙasa karkara. Bayan na ƙare, cikin taimakon Allah har wa yau sai aka zaɓe ni kamar wani kwafa wanda ya yi fi ƙwazo haka.
Na'am, wanda ya fi fice gaba ɗaya.
Don haka sai ita jihar Katsina ta bani aiki. To na ɗan kamar in fara, to kuma sai aka neme mu gida. Don haka sai na dawo gida, tun da su ne suka ɗauki nauyina. Na fara aiki jihar Sokoto a sashen kula da amfanin gona, produce, a inda aka bani matsayin ofisa mai mataki na biyu.
Na'am, wato lokacin ba a ma yi jihar Zamfara ke.
Lokacin ba a jihar Zamfara ba, 1990 kenan. Don haka muna cikin wannan aiki kuma sai Allah ya kaddara aka ɗauke ni jami'a. Dama kusan shine babban guri na, in yi karantarwa. Don haka na shiga na fara aiki a tsangaya ta ilimin kimiyyar itace da ilimin gandun daji a shekara 1990, a inda na yi ta karantarwa dai tun ina mataimakin lecturer har Allah ya kai ni na zama lecturer na ɗaya, na biyu, na ɗaya, har na zama babban lecturer, wato senior, har dai na kai matsayin professor a shekara ta 2009.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, a lokacin da duka waɗannan ayyuka suke gudana a shekara 1999, a lokacin da aka kafa shari'a, lokacin Ahmad Sani Yariman Bakura, an bani matsayin kwamishina. Na yi zama kwamishinan muhalli. Daga baya kuma na riƙa ma'aikatar sufari shekara 8. A cikin taimakon Allah kuma yanzu da wannan gwamna ya zo, Abdulaziz Yari Abubakar, na an bani matsayin kwamishinan lamuran addini. Kuma duka dai tare da wannan da 'yan uwa da ake tare da su, muna da sha'awa ƙwarai kan al'amuran addini. Don haka Allah ya albarkace ni na haddace Alkur'ani mai girma tun shekara 1992. Sannan ina da iyali, duka mata na guda biyu, alhamdulillah, suna lecturing wato a jami'a. Kuma ina da 'ya'ya. Kuma dai alhamdulillahi, cikin taimakon Allah na yi rubuce-rubuce na kasidu da littattafai, musamman kasidu waɗanda ba za su kasa ko 100 ba ko abin da ya kama da wannan. So wannan dai a taƙaice shine ɗan ƙaramin tarihi na. Daga cikin abubuwan da Allah ya taimake mu muka yi shine gabatar da programs ko wa'azoza da faɗakarwa a cikin rediyo da talabijin, irin Islam the Way of Life program, wani program na Turanci da ake a Rima Radio Sokoto, da kuma The Message of Islam, shi ma wani program na Turanci da ake a rediyon jihar Zamfara, da kuma wani bi karatu haka na Alkur'ani a cikin talabijin. Waɗannan dai a taƙaice shine tarihi na, insha Allah, zuwa wannan lokaci.
Gaskiya ne, wato an yi gwagwarmayar rayuwa, ranka ya daɗe. Gashi ɓangarori biyu da aka haɗa wanda yake duk masu muhimmanci, a yanzu sai ka ga suna yi wa mutane wahala. A gurguje, misali, kafin mu shiga cikin abu, wace shawara ce za a bayar, tunda dai gashi kai ka jarraba wannan abun kuma an yi nasara? Wasu kila za su ga abun kila zai yi wahala, ba za su iya kaiwa gaci a cikin abu ba, misali su haɗa karatun boko da kuma karatun addini, sai ka ga kila wani yarin jaye wani. Me kake ga za ka iya ba da shawara ga matasa?
Babban shawara ga matasa, mutum ya yi ƙoƙari ya amfani da lokacinsa.
Gaskiya ne.
Domin idan ka dubi yadda matasa ke son hutu yanzu, bisa hakikanin gaskiya da ba haka ake ba.
Haka.
Na san lokacin da muna sakandare, matsayin sanawiyat kenan.
Na'am.
Amma a lokacin akan yi kamar a ce competition, musabaka na mutum ya karanta littafi ɗaya rana, wanda kuma littafin ba zai kasa shafi 100 ba.
Na'am. Na'am. Haka. Gaskiya kam.
Wanda yanzu sai ka ga wani ya ma gama sakandare har ya gama university bai yi ƙoƙarin kutsawa cikin karatu ba.
Haka.
Hanya ta karatu ita ce hanya mafi ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya riƙe ta, Allah zai taimake shi ga al'amarin shi na duniya da lahira. Don haka ina ba da shawara a yi ƙoƙari kar a saki ilimin addini, kar a saki ilimin zamani, domin duka ana buƙatar su, kuma musulmi na buƙatar su domin kyautatuwar yau da gobe.
Gaskiya ne malam. Haka. Haka ne.
Insha Allah.
To, a yanzu idan muka shiga kai tsaye, muka shiga gadan-gadan cikin shi maudu'i da muke ƙoƙarin tattaunawa a kai, ma'ana ilimin kimiyyar muhalli, ko mu ce ilimin kimiyyar itatuwa da kuma gandun daji. Me malam zai ba mu takaitaccen wani takaitaccen bayani malam zai ba mu akan haske da za mu iya samu ko fitila da za ta kai mu ga fahimtar shi wannan ilimi da kai fice a cikin shi?
Na'am, wato a farko dai yan uwa, kamar yadda muka sani, domin da yawa wani an ce ilimin kimiyyar itace sai ya ta mamaki ya ga me ma za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Har ma na san akwai waɗanda suke zo muna a jami'a don a taimaka wajen samun ma yaran su gurabu, amma da ka ce ilimin gandun daji ko ilimin namun daji, sai ka ga mutum ma ya fara jin tsoro.
To. Gaskiya ne.
Ya ga me ɗan shi zai yi da wannan, ina zai je da shi, wanda al'amarin kuma ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Domin itace suna daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, kuma suna daga cikin baiwa ta Allah.
Wannan haka ne. Haka.
Kai sun ma wuce a ce musu ni'ima. Su abokin rayuwa ne, abokan rayuwa ne na ɗan adam a nan duniya da kuma lahira.
Gaskiya ne.
Idan an dubi amfaninsu da kuma irin alfanun da suke jawowa, da ma kusan ɗan adam ba zai iya rayuwa ba idan babu su.
In babu su. Na'am.
To ashe kaga duk abin da yake da wannan matsayi, to lalle ya cancanci a fahimce shi.
Gaskiya ne.
Domin in an waye gari babu shi an samu matsala. In ka dubi nan wurin da muke zaune cikin studio ɗin nan, abin da aka yi da icce fa wurin nan ya fi yawa.
Gaskiya ne. Lallai kan ba za ma su ƙirgu ba.
Ba za su kirgu ba, duk da kujerar da muke kanta, kayan da kasa da ice aka yi su.
Gaskiya ne. Haka.
Da ba ice da sai dai ka hito ƙuri'anan.
Haka.
Hullar da mutum ya sa duk gaba ɗaya rayuwa ka cokam da abin da kake gani da wanda baka gani ya so ya ta'allaka akan itace, waɗanda kamar yadda na ce ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gare mu.
Gaskiya. Haƙiƙa.
Don haka shi kamar yadda ka tambaya ka mu shiga cikin amfaninsu, ilmin kimiyyar itace da gandun daji wato ya ƙunshi fahimta na yadda za a sarrafa itace da dukkan albarkatun da ke cikin gandun daji
Na'am.
domin amfanin ɗan adam ta hanyar bincike.
Gaskiya ne.
Don haka za ka ga masana sun kasa shi wannan ilmi na kimiyyar itace da gandun daji kamar kusan kashi 15 zuwa 20,
Kuma dai.
wanda kowane fanni ne, tahassus ne wanda mutum zai iya ɗauka ya yi ta yi sai illa masha Allahu ya shagaltar da shi ya ishe shi.
Gaskiya ne.
Kaga daga ciki, domin a fahimci alfanu da kuma hikimomi da Allah ya tattara cikin itace, akwai fannin ilmi wanda ake ce ma autecology,
To.
wanda ya ƙunshi ɗan adam ya san ina ne wani irin ice ke rayuwa.
To. Tunda itatuwan nan dai ba ko ina ba ne.
Domin kar ka kai shi inda bai iya rayuwa.
Haka.
Sannan me yake buƙata? Sannan yaya yake, yaya za a kare martabarsa domin samun ɗorewa amfaninsa? Wannan ilmi ne wanda tahassus ne daban wanda ya ishi mutum ya yi har digirin digirgiro, PhD ake cewa ko, akan wannan.
Da yake zaman kanshi. Eh.
Akwai ilmin taxonomy wanda yana da alaƙa da wannan.
To.
Yadda ka san yanzu 'yan adam Allah ya yi mu kamar yadda Allah ke cewa inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Haka.
To haka su ma itace Allah ya sa su, in ka so ka ce shu'ub din da qaba'il, illa magana ce ba sa yi.
Ba su yi.
Suna da akwai 'yan ƙasa daban-daban, kuma akwai ta hanyoyi da zaka gane wannan icce shine na ƙasar kaza. Ko da ganyen shi muka duba za mu gane cewa wannan icce na ƙasa wuri kaza ne, ba irin nan Najeriya ba ne misali. Wannan shi ma ilimi ne daban. Sannan ilmin zai nuna ma har wa yau, wato kamar a ce families, kamar a ce clans ko dangi dangi, ko don tunda su ba a ce musu kabilu, kaba'il, Kashe-kashen su.
Ma'ana dangi, dangi. Sai kashe-kashe haka.
To duka wannan shi ma ilmi ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda zai sanar da kai duk yawan itacen da ke duniya, da inda ake samun kowane, da inda kowane ya fada, da kuma yadda za ka yi ka haɗa wannan da wannan, da yadda wannan, da duk ƙaramin bambanci za ka iya gano.
Zaman kanshi.
Kamar yanzu in ka haɗu da farar fata bai iya gane misali Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri. Amma cikin taimakon Allah, kai da ka kalli Inyamuri kana iya gane shi.
Haka ne.
In ka ga Bahaushe kana iya gane shi ta hanyar ɗabi'un shi, wani bi ma har da alamunsa.
Haka ne.
To haka masana za su iya bambance ma waɗannan wato kashe-kashe na dangogin itace. Wannan shi ma wani ilimi ne na daban.
Na'am, shine taxonomy kenan.
Shine Taxonomy. Daga nan sai ilmin in ka ɗauki abun wato marhala bisa marhala haka, Mataki mataki.
Mataki mataki.
To akwai seed technology wanda shine tushe. Ilimin sanin wato abin nan ƙwaya. Domin kowane icce asalinsa daga ƙwaya ne. Misali mangoro, in ka sha kayar da wannan ɗan mangoron, shine zai sake fitowa.
Haka ne.
To akwai ilimi na musamman, saboda itace suna da wani abu wanda ya wajabta wannan ilimi. Kaga yau in ka sai dawa ka aje, baɗi sai ka shuka. In ma ta shekara 2 matuƙar tsutsa ba ta shiga ba, sai ka shuka. Amma ita ƙwayar ice kana iya ka ganta kamar lafiya, amma ba lafiya take ba. Eh, a ita da ka aje ta wata 1, wata 2, wato ta lalace, ta yi losing abin da ake ce ma dormancy. In ka shuka ba za ta hita ba. To sai ka sake wani abu wanda za ka sake raya ta kamin ya zan in ka shuka tsiro na iya fitowa. To shi yasa shi ma wannan wani ilimi ne na daban wanda ana yin sa har zuwa kowane irin mataki da mutum zai iya kaiwa, ya zama shi wannan ilimin sa kawai shine wato abin nan seed technologies ne. Bayan wannan,
Ma'ana, ranka ya daɗe, kafin ka ci gaba, abin da na fahimta daga bayaninka shine su kaman irin abin da ya shafi dangi na dawa misali, kaga wato kaman hatsi kenan.
Kamar hatsi, kamar wake.
waɗanda kila Akan wato sa su a dangin cewa su ne waɗanda suke fitowa kaman shekara ɗaya. Su kuma kaman waɗancan itatuwa a ce shekara 2 zuwa sama.
Su kuma shekara 2. Dama shi ice, mu abin da muke ce ma ice shine duk wani tsiro wanda na farko tsawonsa ya fi ɗan adam.
Na'am, wanda suke cewa perennial kenan.
Sannan kuma Perennial ne, wato yana ɗorewa shekara bayan shekara. Akwai icen da zai shekara 100 da wani abu. Yanzu haka akwai su itacen da sun shekara 100 suna tsaye kuma suna ba da amfanin da duk ake so da gare su. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai, shi wannan ilimin kimiyyar ƙwaya, saboda mutum ya fahimci yaushe ta nuna. Akwai wata ƙwaya in ta zan tsanwa ta nuna, wata in ta zan ja, wata in ta zan yalo, wata in so. Dole sai tare da wannan ilimi mutum zai san yaushe zai sarrafa wannan ƙwaya domin sake wato shuka da samun tsiro da samun amfanin wannan.
Ilimi. Haka ne.
Wannan shi ma wani ilimi ne na daban.
Gaskiya ne.
Har wa yau a cikin ilimin kimiyyar itace akwai Wato ilimin sanin dabarar renon itace.
Na'am.
Bayan ka rene su, domin ice yana ƙarami da ka san jariri haka ake so a rene shi domin a tabbatar da zai ba da amfanin da ake nema.
Gaskiya ne. Haka.
To da kuma in ka zo ka shuka shi, irin abubuwan da ya kamata ka yi domin ƙarshen al'amarin ka samu wato amfanin da ya kamata a samu gwargwadon niyya da kuma dalilin da yasa aka shuka wannan ice, domin kowane ice akwai abin da yasa ake shuka shi.
Gaskiya ne.
Wani don inuwa, wani don samun 'ya'yan itace, wani ana shuka shi don magani, wani ana shuka shi kawai don ya girma, in ya girma a sare shi domin a yi takarda. Wannan takarda ta rubutu da ice ake yin ta.
Na'am.
Biro nan da ice ake yin sa. In ba ice yau ba wanda zai sake rubutu.
Gaskiya ne. Yanzu a haka kila da mutum ya ɗau biro sai ce to a ina icen yake?
To haka haka. Sai ce to na ice yake, amma shi ne aka sarrafa.
Na'am.
Kaga iccen wanda zai ba da takarda shi daban yake, za ka ga siffar shi daban, domin ana so silili mai tsawo wanda yana da abin da ake cewa fiber. Ita fiber da ita ce ake haɗawa a samu abun da ake so domin a samar da takarda.
Gaskiya ne.
To wannan shi ma ilimi na yanda za ka raini icce har ya kai wato matsayin da kake so don samun fa'idar da kake so, shi ma wani ilimi ne na daban.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai ilimi na wanda ake ce ma wato wood science,
Na'am.
yanda za a sarrafa icce, domin shi icce yana da reshe sama, sannan yana da gangar jiki,
Na'am.
sannan yana da abin nan roots.
Tushe kenan.
Tushe. To iccen ilimi na sarrafa gangar jikin icce shine ake cewa wood technology,
To.
wanda da shi ne wato za a ga wani ice ne ya dace kuma yaya za a sarrafa shi misali don a yi wannan kujera.
To.
Wani in ya ga wata ƙaton ya kujera, ko ya ga wani ƙaton gado, ko ya ga ma wani ƙaton gida, ko ya ga wani abin nan mai kyau na rufi, kwanon rufi, to sai ya kasa haɗa yaya an kai, sai ma ya mance da ice aka yi abin.
Gaskiya ne.
To wannan ilimi shi zai baka damar duk yadda za ka fidda waɗannan abubuwa da yadda za ka sarrafa wasu abubuwa na amfani, hauya da mi da sauransu, duk wannan yana ciki.
Haka.
Akwai ilimi wanda ake ce ma wato ilimi wanda ya danganci yanda itace ke kyautata albarkatun ƙasa.
Na'am. Na'am.
Domin ka san abin da ke faruwa in ka ɗauki gero ka shika, za a yi ruwa, tsiri zai fito, kuma zai yi ta girma.
To.
Me yasa yake girma? Yana cin abinci. Ina ya samu abinci? Daga ƙasa. Yaya aka dafa abincin nasa? Ruwa ne suka zuba suka haɗu da sinadarai, sannan ruwan suka sa da sinadaran yana iya cin wannan sinadaran ya shiga cikin jikin sha ta hanya ta can tushensa har zuwa ya yi ta girma ya zama abin da ya zama.
To alhamdulillah. Professor, gashi ka ɗauko dogon bayani, to amma zan so mu ɗan dakata yanzu mu yi wani ɗan takaitaccen hutu, daga baya sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo da sauraron mu, muna fatan ba za ku yi nisa ba, za ku kasance tare da mu, za mu dawo in Allah ya so da domin ɗorawa akan bayani da professor yake mana.
Duk mutumin da ya yawaita ambaton Ubangiji, to Allah zai kuɓutar da shi daga fadawa cikin cuta ta munafunci. Duk mutumin da ya rufe idansa, ya yi sakaci, ya bijirewa yawaita ambaton Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a hore masa wani shaidani wanda zai zama abokin tafiyarsa. Matakin farko na zikirin Allah shine mataki mafi girma, mafi daraja, shine mutum ya ambaci Allah ta hanyar karanta Alkur'ani mai girma, ta hanyar nanatawa da maimaita ayoyi na Alkur'ani mai girma. Ya Abad Darda, a kowace rana sau nawa kake yi wa Allah tasbihi? Sau nawa kake ambatan Allah? Sai ike cewa nakan ambaci Allah sau 100,000, sai dai idan 'yan yatsu sun yi kuskure wajen lissafi.
Mu Ambaci Allah shiri ne da zai ringa zuwa muku a kowace Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. A maimaita kowace Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na safe da kuma Asabar da misalin ƙarfe 1:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. A sha kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Kada dai a sha'afa, muna tare da Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi ne, wanda ya bakunce mu a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. To Professor, kafin mu je wannan ɗan takaitaccen hutu, kana mana bayani ne akan abin da ya shafi wato ma'anar wannan ilimi na wato kimiyyar itatuwa da kuma abin da ya shafi gandun daji, inda kake mana bayani akan kashe-kashe na waɗannan itatuwa. To zan buƙaci ka ƙara ɗora bayani kafin mu shiga gaba ta gaba.
Na'am, to kamar dai ina bayani ne kan kashe-kashen ilmin kimiyyar itace.
Na'am.
Shi ne nake cewa daga ciki akwai shi wannan ilimi na musamman na yanda itace ke kyautata albarkatun ƙasa.
Na'am.
Domin sai an samu albarkatun ƙasa wato ake samun abinci.
Haka ne.
To shi ice idan akwai shi a cikin gona, kaga na farko wannan abin nan leaves nashi da suke faɗowa, ganyensa, to suna haɗuwa da ƙasa su narke su koma sanadari fiye da yadda in kasa takin zamani.
Ganye kenan. To.
Sannan idan aka yi ruwan sama, idan akwai ice, ruwan za su fara sauka ga ganyen, sai su biyo jikin ice, sai su sauka, ko ba haka ba?
Haka.
A hankali su shiga cikin ƙasa. To in sun shiga cikin ƙasa ɗin nan, sannan ne gwargwadon yadda suka shiga, gwargwadon yadda amfaninsu zai ƙara tabbata.
To.
To duka ice yana ba da wannan amfani. Shi yasa daga cikin dabarar noman zamani, wanda mu Ƙur'ani ma ya karantar da mu, ba noman zamani ba ne, noma ne wanda akwai cikin Ƙur'ani tun daɗewa.
Gaskiya ne. Haka.
Tunda Suratul Kahfi Allah ya kawo waɗanda suna da gona, waja'alna bainahuma Zar'a.
Zar'a.
Ga itace, ga dabino, ga mi, sannan ga kuma shuke-shuke a ciki, waɗannan itace suna taimaka ma shuke-shuken.
Shuke-shuke. Haka.
To wannan na daga cikin dabarar da ake ta amfani da ita domin ganin cewa an kyautata albarkatun ƙasa ta hanya mai ɗorewa ba tare da an lalata ƙasar ba ko kuma an rage mata wato kaifi.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan har wa yau akwai ilimin da ke kula da cututtuka.
To.
Wannan shi ma wani tahassus ne na daban, domin ka san shi ice baya magana, amma kuma yana da rai.
Haka ne.
Kuma yana sheɗa kamar yadda kake sheɗa, yana numfashi kamar yadda kake numfashi, amma magana ce kawai baya yi. Kenan yana da rai. To tun da baya magana, in bai da lafiya, shi ba zai zo ya kawo kansa asibiti bai ce bai da lafiya.
Haka ne.
To kenan akwai buƙatar a gano yaushe ice yake da lafiya, yaushe bai da lafiya, domin in bai da lafiya sai ya zo ya mace, kuma amfanin da ya kamata a samu gare shi ba a same shi ba.
Na'am.
To wannan yana daga cikin wa kashe-kashe na ilmummuka na abin nan kimiyyar itace.
Na'am.
Akwai kuma sanin yanda ice ke rayuwa shi kan shi. Shi ne wani ilmi ne na daban, yaya ice ke rayuwa, domin dama shi ne science din, shi ne kimiyyar.
Na'am.
Ka yi bincike na kwakwaf ka gano yaya abu yake, kuma yaya zai ka taimaka wajen ɗorewa da samun amfanin wannan abun da sauran 'yan adam.
Wannan abun. Na'am.
To wannan shi ma yana daga ciki, yanda za a gano yanda ilmi ke sheɗa, shaƙar iska, ba da iska da dukkan abin da ya shafi wannan, yanda abinci ke shiga, yanda ruwa ke shiga, yanda suke fita, da yanda za a yi dai a kiyaye martaba da lafiya ta ice.
Ta ice, na'am.
Akwai ilmi na awon ice da sanin shekarar ice.
To.
Yanzu masani sai ya kalli ice sai ya faɗa ma shekarun shi.
Da ya gan shi.
Da ya gan shi zai iya faɗa ma wannan ice. Akwai abin da kawai zai yi, da ya yi zai faɗa ma to wannan ice shekarar shi kaza.
Na'am.
Sannan zai iya faɗa ma da ya kalli icen zai ce wato wannan ice tsawon shi kaza, ba tare da ya ɗauki wata rula ya auna ba ko ya tsaya yana wani abu, zai iya faɗa ma wannan ice tsawon shi kaza kuma shekarar shi kaza.
Na'am.
To wannan shi ma ilmi ne na daban wanda abin nan ake kula da shi. Akwai ilmi shi ma wajen na kimiyyar itace wanda ya danganci alaƙar itace da sauran albarkatun da ke cikin gandun daji, wato ecology. Menene alaƙar su?
Na'am. Eh.
Domin kamar yadda ka san 'yan adam, akwai wanda in yana zanne ga wuri wani bai zanna.
Haka.
Akwai icen da in yana nan fa wani bai yi.
Gaskiya ne.
To akwai irin waɗannan, to dole a fahimci alaƙa don a san me ake so a aje, menene ba a so a aje.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan har wa yau akwai tsuntsaye.
To Professor, na'am, kafin ka ƙarasa gaba, ka yi magana akan wato yanayin itatuwa, akwai masanin da idan ya zo zai iya gane ko shekara na wannan ice ya yi.
Eh, eh,
To kamar wannan me amfanin shi ga mutum, misali ka san ya yanayin daɗewa da wannan ice ya yi?
amfanin shi, ka san komi na da iyaka.
Mm. Haka.
Don haka ice kansa yana da iyaka.
Haka.
Akwai sadda zai mutu, akwai sadda in ya shekaru ba zai baka wani amfani ba.
Haka ne. Na'am.
Domin wani abu kana son ko aiki za ka sa wani, kana son saurayi ba tsoho ba.
Gaskiya ne.
To sannan akwai dole ka san me kake tsammani ka samu ko da na 'ya'yan itace ne.
Na'am. Mm.
To kaga duk tsufa yana rage wannan.
Gaskiya ne sosai.
To wannan yana daga cikin amfanin shi wannan ilimi.
Mm. Haka.
Kuma ko ba komi ai wasu ƙwaƙwalwa ne kawai ka dubi aukace wannan ya shekara kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, abun akwai mamaki sosai, eh, sosai.
Akwai ƙayatarwa. Eh, to wannan shine.
Mm. Masha Allah, na'am.
To kuma akwai shi wannan kamar yadda nace, akwai za ka ga tsuntsaye da wasu dabbobin daji, za ka same su cikin wani jeji ko cikin wani gandun daji, sun zauna ne saboda akwai wani ice wurin.
Mm. To.
Yanzu in ka ɗauki misali guda, mafi yawanci angulu wannan vulture, duk inda ka gan shi mafi yawanci za ka gan shi bisa kuka.
Mhm.
So da yawa in ba kuka za ka ga babu shi.
Babu shi a wuri.
To kamar yadda ka san mutum akwai irin gidan da yake so ya zauna, tsuntsaye ma akwai irin itacen da suke so su zauna.
Na'am. Na'am.
Kowa da abin da yake ta'allaka da shi.
Gaskiya ne.
To irin wannan shi ma wani ilmi ne na daban.
Gaskiya ne.
Akwai a ilmin sarrafa itace don magani, ethnobotany.
To. Na'am.
Domin kusan kowane ice yana da wahala ka samu icen da bai da magani, yana da tsananin wahala.
Na'am.
In ma dai reshensa, in ma gangar jikinsa ko ɓawonsa, in ma kuma tushensa.
Na'am.
Yana da wahala ka samu ice da bai da wani magani. Duk magungunan da muke sha har na asibitin da sauransu, za ka ga duka daga ice ne ake yin su.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To wannan wani layi ne na daban shi ma. Akwai har wa yau ilmi na musamman na yadda ake amfani da itace don kare hamada da kare zaizayar ƙasa.
To. Na'am, kamar irin su dashe da ake yi.
Kamar irin su dashe da ake yi in akwai hamada, shi ice yana kare gurgusowar hamada.
Mm, mm. Na'am.
Domin ƙasa ɗin nan da ake kwashewa, to yakan kare, ya rage yawan kwaso ƙasa, ya rage ƙarfin iskan da zai kwaso ta.
Na'am, ko shi ya sa wani lokaci gwamnatoci sai a yi ta gangami ana wayar da kai kan dasa itatuwa.
Wannan shi yasa za ka ga gwamnatoci a yi ta gangami, a yi ta wayar da kai, a shuka ice, a zo a yi kaza. To wannan dai a taƙaice suna daga cikin kashe-kashen
Na'am. Mm. Na'am.
amfani na itace, shi ilimi na kimiyyar itace.
Shi ilimin abun nan. Na'am. To alhamdulillah. To yanzu ko da yake bayanin da professor ya taɓo amfanin shi ga rayuwar ɗan adam, shi wannan ilimi misali. Ko akwai wani abu da ƙila ya rage wanda yake da buƙatar a ƙara taɓowa, ƙara haske a kan shi?
Wato gaskiya abun da kawai nake so in ƙara 'yan uwa
Mm.
a san cewa dai itace ni'ima ce ta Allah, kuma bai kamata a wulaƙantar da ni'imar Allah ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Yana daga cikin wulaƙantar da ni'imar Allah ka yi ko oho da abu.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka so idan ɗanka zai je makaranta ka sai mai wani abu ka bashi, sai ya aje abun bai taɓa kallon shi ba.
Gaskiya ba za a so ba.
To ashe ko tun da Allah ya halicci itace yana so a kula da su. Bayan ya halicce su ma shi da kansa ya yi ta maimaitawa yana nuna ni'ima ce, domin mu mu gano yawan ni'imar.
Mm. Gaskiya ne.
Idan mun dubi Alkur'ani mai girma, Allah yana bayanin aljanna kanta fa, ba ma duniya ba nan tukuna.
Mm.
Yake cewa a cikin aljanna wa fakihatun kathira la maqtu'atun wa la mamnu'a.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna muhimmancin itace, ba nan ba kawai haccan.
Gaskiya ne.
Wani wuri ma bayan Allah ya lissafa irin koguna da ke cikin aljanna na madara, na giya, na ruwa, sai ce walahum fiha min kulli thamarati.
Na'am.
Kuma akwai kowaɗanne irin nau'i na 'ya'yan itace. Ashe ya kamata ɗan adam ya kawo hankalinsa ya san cewa itace suna da muhimmanci, kuma dole a yi bincike a gano waɗannan amfani.
Gaskiya ne.
Allah yana magana aljanna yake ya ce mata fi jannatin aliya, ya ce qutufuha daniya.
Yani na'am.
Kaga magana 'ya'yan itace dai ta shigo ciki.
Ya shigo sosai.
Kai ko nan duniya ban taba ganin wani wuri wanda kyan shi ya kammala ba inda ba ice.
Gaskiya.
Gashi ko nan studio da kun sai an dan kwatanta an kai wanda kamar wani ice ice na roba.
Duk da yake cikin gida ne misali, amma aka kwatanta.
Duk da yake cikin gida ne. To wannan yana daga ciki. Cikin Suratul Rahman har wa yau Allah ya ambata cikin aljanna har wa yau akwai itace, min kulli fakihatin Zaujan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Zaujan. Na'am.
Daga waɗanda cikin ni'imar bagin huce karatawa. Ashe dai ice dai a taƙaice dai wata babban ni'ima ce. Kana ganin ko surori wattini wa zaitun.
Haka.
Kamar nan kawai kuna zanne sai shugaban kasa ya zo kawai sai ya zaɓi ka, sai ya kira ka, ya kira sunanka, ai ya nuna kana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Don haka mutane za su kula da kai, wasu za su zo neman buƙata, wasu za su ga sun.
Haka ne.
To haka Allah ya ambaci wani abu da irin wannan siga, abu ne mai muhimmanci.
Haka ne.
Don haka amfanin yana da yawa. Akwai amfani na bayyane, akwai amfani na ɓoye.
Na'am.
Amfani na bayyane, kowa ka tambaya ga hanya zai ce ma eh, ice yana ba da inuwa. Domin Allah ya yi ice ya ba mu inuwa, shi yasa muka gano ya kamata mu yi gida don mu kare kanmu daga zafin rana.
Haka. Na'am.
Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. Sannan daga cikin amfani na bayyane akwai cin 'ya'yan itace.
Haka.
Kawai ka tsinka ka ci. Wannan amfani ne na bayyane.
Sosai.
Daga cikin amfani na bayyane akwai ƙawata wuri. Ba za ka haɗa titin da aka zo aka yi ba aka jera wasu irin itace da kuma wanda aka yi shi fallau.
Haka.
Ba za ka haɗa gidan da ke da ice ba da wanda baya da ice. Ba za ka haɗa ƙasar da ke da itace ba da wanda babu itace.
Wannan haka ne.
To daga cikin amfani na ɓoye na yi bayani kyautata albarkatun ƙasa, kare hamada, kyautata albarkatun ruwa, waɗannan magunguna.
Na'am.
To akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata kowa ya sani.
To.
Shine kyautata lafiyar ɗan adam. Kai ba ma kyautata lafiyar ɗan adam ba, rayuwar ɗan adam kacokam. Idan ba ice to gaskiya ba rayuwar ɗan adam.
To.
Abinda sa na ce kyautata lafiya tukuna, a nan inda duniyar da muke wadda ake ce ma Earth, idan ka yi tafiya kilomita wajen 25 Kai sama, akwai wata shimfiɗa wadda ake ce ma ozone layer.
To kai sama kenan. To.
O3. Ita wannan ozone layer Allah ya shimfiɗa ta domin ta kare ɗan adam, domin sanadarai da suke fitowa daga rana suna da yawa. Ciki akwai masu amfani, akwai mara amfani. To masu amfani sai Allah ya yi wannan ozone layer ta yadda suna iya wucewa, ba su da matsala, kamar yadda ka san an yi gate, duk mai gate pass ya wuce.
Haka.
Amma waɗanda ba su da amfani kuma suna cutar da ɗan adam, sai Allah ya yi wannan shimfiɗar ta yadda za ta kare su.
Wannan ozone layer ɗin, O3.
Wannan ozone layer. O3. Don haka suna kawo cuta da dama, hypertension, cataract da abubuwa da dama, har da stroke. In sun wuto za su samu ɗan adam.
Na'am.
To ita wannan ozone layer, abin da ke riƙe da ita shine sanadari na carbon dioxide.
To.
Shi kuma wannan sanadari na carbon dioxide, a duk lokacin da ɗan adam ya fidda numfashi,
Na'am.
sai ya fidda wannan sanadari. Idan ɗan adam ya shaƙi numfashi, sai ya shaƙi oxygen.
Oxygen.
To ita wannan shimfiɗar ba ta son wannan sanadari na carbon dioxide ya yi yawa.
na carbon
In ya yi yawa zai keta mutuncinta, ya keta alfarmarta, sai ya zama waɗancan sanadarai waɗanda ba su suna iya shigowa su kawo ma ɗan adam matsala. To in akwai ice, A lokacin da ɗan adam ya shaƙi oxygen, ya fi da sinadarin carbon dioxide, shi ice shi kuma yana jira sai ya shaƙi carbon dioxide ɗin, shi ko sai ya fitar da oxygen. Kaga canji kuke yi.
Haka.
Sai ya baka oxygen, ka ba shi carbon dioxide.
Ka ba shi carbon dioxide.
Amfanin abun ya rayu ka rayu. Don in babu oxygen kai kuma za ka mutu. Don kana ganin ko jirgi aka shiga, za a ce in an shiga wani yanayi iska sinadarin oxygen ya yi karamci, za a sako da wata yar jika ka yi maza ka sa, don in babu shi babu ka.
Subhanallah. Shi yasa wato
To itace su suke ba da wannan sinadari. Sannan kai kuma kai kake ba da sinadarin carbon dioxide su shaƙa, don su kuma in babu su da yawa, ba su shaƙa ba yanda ya kamata, aka yi controlling yawan shi a cikin atmosphere, abin da ake cewa particulate matter concentration, to za a taɓa albarkaci alfarma ta wannan ozone layer, a inda za a iya samun duk waɗannan abubuwa da ba a so su shigo su zama matsala ga ɗan adam. To kaga wannan wani abu ne wanda ya ta'allaka ga kyautata lafiyar ɗan adam, banda magunguna da za a iya yi, wannan prevention ne.
Gaskiya ne.
To ba ma kyautata rayuwa babal, ita rayuwar kanta, wanda in babu wannan wato alaƙa tsakanin ɗan adam da green plants, to za ka ga tabbas za a samu matsala. Shi yasa tun sada Allah ya ɗan adam sai ya ice.
Haka ne.
Aka yi Adam a cikin aljanna kuma aka yi ice.
Na'am, tun farkon abin halitta kenan, gaskiya ne.
Har ma aka ce kar ya ci icen, har ma ya ci icen, wa a nuna ma shi ice yana da tarihi.
Gaskiya ne.
To ashe ba za ka ce haka kawai kai iyakaka da ice ba, ka sha inuwa ka wuce, in Allah ya fitar da shi ya fitar, in ma bai fitar ba ba komi.
Gaskiya ne.
Yanzu ka dubi gidajenmu, in ka tafi, kashi 90% da kuka ake miya.
Gaskiya ne.
To in ba a shuka kuka ba, to kuma waye zai miya ta?
Gaskiya babu.
In azumi ya zo, ko ba ga azumi ba, kashi 80 zuwa 70 ana kunun tsamiya. To in ba a shuka tsamiya ba ita kuma, shi kuwa zai kunun? Ka diba irin su ɗunya, irin sumi da irin amfanin su ga jiki. To amma za ka iske mutane an yi ko oho, ba a shuka itace. Saboda mi? Saboda wai amfanin ba ya iya samun shi yau. Ya shi mutum abin da yake so, abin da zai yi shuka yau, ya girba yau, ya samu amfani yau.
Ka ku ga haka yana da wahala.
To haka yana da wahala.
Dole dole sai an bi abubuwa matakai matakai da haƙuri.
Sai an bi abubuwa matakai matakai. To wannan gaskiya yana daga cikin amfanin ice, ya fi ƙarfin ma a ce masa amfani.
Gaskiya ne.
Balle ya zama lazim, ya zama abokin tafiya, ya zama abokin rayuwa.
Haka ne.
Duk inda Allah ya ambaci ni'imar aljanna, ya ambaci za a yi mutum iyali, sai ce kuma akwai itace.
Gaskiya ne. Akwai ice.
Ka gani, kaga ba a ce akwai mota ba, don ba abin da za ka yi da mota cikin aljanna, ko sai ka shiga jirgi, ko sai ka hau keke, wannan ma duk ya zama ta wahala.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma itace akwai su.
Abubuwa na larura wanda dole ana buƙatar su.
Abubuwa na lalura To waɗannan shine lazim ne, rayuwar ɗan adam tana da alaƙa wato sosai da itace.
Gaskiya ne. Gaskiya. To Professor, idan muka zo ɓangaren masana shi wannan ilimi a matakin ƙasarmu da kuma duniya misali, menene abin da za a ƙara mana haske a kai?
To abin da za mu ƙara haske shine can da shi wannan ilimi yana ɓoye haka a cikin ilmin aikin gona, wato agriculture, sai ana wani abun da ake cewa horticulture. To lokaci na tafiya ana samun tatsawur, sai kuma dole tunani na canzawa. Shi noma na ƙwaya wadda ake shukawa nan take bayan wata 3, 4 a nome, sai aka ɗauke shi wani ɓangare na daban. Shi wannan horticulture shi kuma sai aka ga to ya kamata gaskiya a faɗaɗa shi ya zama mai cin gashin kansa. Shi yasa za ka ko a nan Najeriya ko ma'aikatan ne, ministries da ana Ministry of Agriculture and Natural Resources, noma da albarkatun ƙasa. Don an ce albarkatun ƙasa ana nufin itace da abin da gandun daji ya ƙunsa. To dole sai aka raba su, sai zama ana maganar noma daban, sannan ana maganar albarkatun ƙasa daban.
Albarkatun ƙasa.
To wannan za ka ga duka duniya a halin yanzu gaskiya ta raja'a akan muhimmancin ilmin kimiyyar itace da gandun daji da sanin yanayin muhalli, domin yanzu an haɗe su. To za ka ga jami'o'inmu a can da Yanzu kamar shekara 15, 20 da suka wuce, sai in ce ma duk arewa kusan Usman Dan Fodio University kawai ake wannan ilimi.
ake yin karatu.
Kuma Ko shi a lokacin ba a yin sa a matakin digiri, sai a yi shi kawai a matakin yana cikin Ilimi digiri, ilimi mai zurfi na digiri na farko.
na ilimi mai zurfi kenan ko?
To ba a ma yin sa a wannan mataki, sai dai a yi shi a cikin wato agriculture. Sai zama kamar wani abu ne raɓe haka.
Wani ɓangare.
To yanzu duka an wuce wannan marra, an fidda shi daban. Takhassus ake musamman tun daga digirin farko na ilimin kimiyyar itace da gandun daji. In ka tafi digiri na biyu kuma, cikin waɗanga far'o'i da na faɗa kusan guda 20, kuma ka zaɓi ina zaka.
Lallai kam.
Inda ka tafi PhD, ka zaɓi wani wuri kuma kan nufa. In za ka je ka ƙara ka zan professor ko shi ma sai ya zan ina ne fannin ka. Don haka yanzu kusan dukan jami'o'i, mafi yawanci kowa na ƙoƙarin daga wanda ya fara sai wanda yake so ya fara. Domin kamar yadda na ambata, in ka lura tun 80s za ka ga duniya gaba ɗaya ta raja'a akan sha'anin muhalli, akan sha'anin global warming. Shi wannan global warming yana da alaƙa da maganar da muka yi ta ozone layer.
Ma'ana ɗumamar yanayi.
Ɗumamar yanayi, wanda in waɗannan sinadarai sun taho, yanayi zai ɗumama, a samu zafi fiye da ake tsammani, a samu sanyi fiye da yadda ya kamata, a samu ambaliyar ruwa. Abubuwa ga sunan, abu ne kaɗan zai canza abin nan, sai ka iske cewa duka komi ya canza, ya gurɓata, sannan an shiga cikin halin ƙaƙani kayi. To don haka duniya gaba ɗaya ta shi yasa aka fito da shirye-shirye. Tun 1972 aka fara taro na farko a Stockholm, a inda aka tattauna kan muhimmancin muhalli da kuma muhimmancin kimiyyar itace. Aka zo aka sake wani taro a Rio de Janeiro, can Brazil, shi ma wanda duk kusan fiye da shugaban ƙasa 100 sun halarci taron.
Na'am, can Brazil kenan.
To daga nan dai zaka iske duk shekara an yi wani taro ko kan climate change ko kan desertification. Ga sunan dai kullum cikin haka ake.
Ana canjin yanayi da kuma gusasowar hamada.
canjin yanayi, tunda in ka lura Kusantar hamada can wajen Nijar ɗin wanda ake cewa gidan ƙaura, za ka ga musamman gari wa ƙasa ta rufe shi. Saboda mi? Saboda rashin ice. Dan shi ice kamar ɗan sanda ne wanda cikin hikimar Allah zai zama garkuwa akan wato wannan tafiya da ƙasa take yi da gudu wadda ake kwashewa, sai kaga an samu sauƙi. To wannan dai a taƙaice an fito daga inda ake.
Gaskiya ne.
Yanzu duniya gaskiya ta raja'a, kuma ana ba da kula ta musamman. Za ka ga har kasashenmu yanzu za a yi Federal Ministry of Environment. Za ka ga ko Zamfara inda na hito an yi Ministry of Environment, ni na fara kwamishina kamar da kace tun 1999.
Kuma ka riƙe kwamishina. Wato Professor, kuma wannan bayani da kai ya ƙara mun haske. Ni da ina ɗauka in ana maganar ɗumamar yanayi, wato kaman ana nufin kawai wato masana'antu, ƙila guraren da ake ƙona wasu abubuwa haka, hayaƙi. Sai yanzu nake fahimtar wato ba lallai ba ne ya zama wato irin wato hayaƙi da ke fita.
Ai wannan ba shi ɗaya ba ne wannan. Wani ka san an ce yanzu misali kamar a ce me ya kawo jahilci, sai a ce rashin malamai na daga ciki misali. Sannan rashin su ma ɗalibai su tashi tsaye, rashin kayan aikin makaranta. To kamar haka ne, abubuwa da dama ke haɗuwa sai su samar da wani yanayi. Su wancan wuraren ma'aikatan ne da industries da ake yi waɗanda suna fidda sinadarai su ma masu ɗumama yanayi, shi ma wani abu ne daban.
Ce da gwalan masana'antu.
Amma ina tabbatar ma da duk waɗannan na industries da ake yi, wato illar rashin ice duk ta shafe illar da dukkan waɗannan za su kawowa. Illar rashin ice. To shi yasa kamar nace ice abokin rayuwar ɗan adam ne.
To alhamdulillah. A Professor, gashi mun ɗauko bayanai, kana ta yi mana waɗannan bayanai masu muhimmanci, masu amfanarwa, ga lokaci kuma kusan ya doso, ya taho, ma'ana ya zo ƙarewa kenan. So ina gani dai kila a nan ya fi cancanta mu dasa aya cikin shi wannan zama a wannan shiri namu na Musayar Basira. Idan Allah ya so ya yarda kuma lokaci na gaba, muna fatan za a amsa gayyatar mu domin ɗorawa daga inda aka tsaya. To jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, A daidai wannan lokaci za mu yi ban kwana da ku, kuma kamar yadda muke ƙara godiya ga babban bakon namu, Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi, kuma muna fata za ku kasance tare da mu a lokaci na gaba domin ci gaba da wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.